Yanda abin nan yake, magana yadda ta faɗa, ta ce mu muka sa aka kama ta. Ta tabbatar da cewa kuma yanzu ba mu muka sa aka kama ta ba. An yi magana a police station. Ban sani meye matsalar ta ba. Kunya take ji ta fito ta yi magana cewar ba mu muka sa aka kama ta ba. Ta fito ta ƙi fitowa ta yi wannan maganar, alhalin an yi magana da lauyoyinta da komai, aka yi magana na za ta fito. Su kansu malaman da suka kama ta din sun gaya mata cewar abin da ya sa ma suka ƙi janye case a kanta saboda me ya za a yi sa a kama ta kuma ta fito ta ce wai wasu ne suka sa aka kama ta, alhalin ta sa ana zagin iyayenmu. Murja an yi wannan magana akan za a dawo yau in ta yi bidiyon aji mai duniya za ta dawo cewa a kanmu. To Murja ba ta yi wannan bidiyon ba, sai ta kira ni tana yi min barazana, tana ce min wai za ta fito ta yi wa duniya bayanin cewar ƙara muka kai ta, muka aka ce ta fito ta wanke mu, ita kuma ba za ta iya wanke mu ba, in ba haka ba an ce za a tura ta prison. Wannan maganar haka Murja muka yi da ita. Sanadiyar tana kira na in ta nemi wani abu, na ce Murja ba na son tashin hankali, sai na kashe wayata, sai na cire ta daga favorite ina. An ta kira ni sai dai ta ji busy. To yau tana ta kira na, ashe ni ina cewa ba za ni kotu ba, ba za ni komai ba, za ni police station ba ma, duk abin da za a yi ba ruwana. Ashe sun tura ta prison, kotu ta tura ta prison sakamakon malaman nan da suka je suka ce ba su janye case akan ta ba. Ni kuma mutane da suke tsine tsine a kaina, na tabbatar za a tsine min, za a tsine min, za a fito ko ta ina za a ci min mutunci. To mutum ya sani ba mutum ne yake hisabi, dan da mutane ne suke hisabi wallahi da tuni wuta za mu tafi. To a sani duk wanda ya zage mu da hakkin mu da ni da Aisha Najamu akan wannan abun, ba mu yafe masa ba. Kuma ni ina roƙon hukumar jihar Kano, in dai an san cewa da laifin da na yi wa gwamnati ko wani abu, ko na ɓata tarbiyya ko wani abu, ni ƙara a zo a ce a yanzu a kama ni akan wannan mutane da suke zargi na akan wai ni na sa aka kama Murja. In dai ina roƙon hukuma a duk inda take, in dai cewar ko ta Hizba ko ta wani abu, in dai cewar ina kama ni in dai an san cewa ina ɓata tarbiyya ko wani abu ko something, ni a zo a kama ni. Ina roƙo dan Allah a zo a kama ni.